Sunana Honorable Sani Lawan Jingau, wanda ake wa laƙabi da garkuwar Gawuna, Deputy Gwamna kuma gwamnan gobe da yardar Allah, babban mataimaki na musamman a hukumar nan ta kula da mai siya da mai siyarwa a kan harkar media. To alhamdulillahi, kamar yadda al'umma muka sani, wannan lokaci lokaci ne na demokradiyya, kuma lokacin da kusan aka buga ganga ta siyasa, wanda yake nake umarta kuma da shawartar mutane da a yi kyakkyawan amfani da wannan lokacin wurin ganin cewa an yi duk mai yiwuwa wurin mutum ya tantance, ya sauke wa kansa nauyin kansa, nauyin al'ummarsa, wanda yake kowane mutum abin kiwo ne kuma kowanne abin tambaya ne ga abin da aka ba shi kiwo. Mu sani cewa za mu yi amfani da wannan lokacin wurin ganin mun zaɓar wa kanmu da ahali da iyali da danginmu abin da muke jin cewa har a wajen Ubangiji muna da hujjar da za mu zaɓi wanda muke buƙatar zaɓa. Kamar yanzu a siyasance mutane da yawa za su fito, amma kai a matsayinka na ɗan adam wanda Allah ya ba wa hankali, ya ba wa ilimi, ya baka tunani, ya baka yadda za ka yi tasrifi da kanka, kai ya rage maka kai zaɓi abin da ya cancanta ko kuma ka zaɓi abin da yake kishiya haka. Na farko dai godiya muka yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda babu wani abin da yake kasancewa face da yiwuwa da kuma iko da nufin Ubangiji. Abu na biyu kuma, mun yi wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam OFR godiya ƙwarai da gaske, kuma ba mu mamaki ba gare shi domin matsayinsa na dattijo aƙili wanda yake ya ga jiya ya ga yau, babban masani gogagge a harkar siyasa, wanda ya goge aikin gwamnati, wanda aka daɗe ana juya da shi akan mu'amaloli. Ba abin mamaki ba ne don ya fitar da His Excellency Deputy Governor akan cewa shi zai gaji shi, saboda ya san menene halinsa, ya kuma san menene tarbiyyarsa. Ko ba komai ko ba gani ba, in dai a jihar Kano kake, idan ana magana ta Deputy Governor Nasiru Yusuf Gawuna, an san ana magana ne ta mutumin da yake ɗan dangi, aƙili, wanda yake mai tunani, mai sifa, mai zati, mai cika, mai kamala, mai magana ɗaya, mai adalci, mai alheri, wanda duk wanda zai gaya ma shi zai faɗa ma abu ne wanda hankalinka zai kwanta a kai, wanda kowa ya san shi da magana ɗaya, kowa ya san shi da biyayya, kowa ya san shi ya samu tarbiyya, ya samu cikakken gogewa a harkar gwamnati, ya samu cikakken gogewa a harkoki na siyasa, kuma mutum ne wanda yake mu'amala da kowane irin mutane, yana mu'amala da 'yan kasuwa cikin girmamawa da mutuntawa, yana mu'amala da ma'aikata, yana mu'amala da sarakuna. To farko dai ina so a matsayin ku na 'yan jarida ku sani cewa ita harka ta siyasa, duk lokacin da aka ce an buga ganga ta siyasa, a nan 'yan siyasa suna canja kaloli. Wani dama akwai wani abin da ya ɓoye a ransa. Misali, in ka ɗauko shugaban ma'aikatan gwamnati, a ce mutum kamar lamba 4 wanda ake rufe ƙofa da kai, wanda duk abin da za a yi sirri yana wurinka, kai ne mai rubuta, kai ne shugaban wani da wani, mai gwamnati da kai shekaru ɗaya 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 guda 4 muna tafiya tare da kai, amma ƙasa da minti 30 a ce ka fito daga wurinmu ka tafi wani wuri, kana cewa kana da tsammanin ko tunanin ba za a yi ma adalci ba. Ka ga mai sauran ka, in dai shi mai hankali zai san cewa wannan gaba ɗaya irin wannan mutanen ba mutum ne mai tunani da za a ce an ɗauki lissafin ka. In ka ɗauko maganar Kawu da kake magana, shi ma Kawu magana ce ta biyan buƙata. Ba zan taɓa manta ba, a shekarun da bai wuce 5 da ya wuce ba, ina jin sai yana kokawa Injiniya Rabi'u Kwankwaso, yana ce masa lallai sai ya yi siyasa ko a gatari ko a ƙota. Rabi'u Kwankwaso ya murtsike shi, ya murje shi, yau ya manta da irin wannan. In ka ɗauko Malam Ibrahim Shekarau, zan ce Malam Ibrahim Shekarau shi a ƙashin kankin kansa, shi da Rabi'u Kwankwaso, zan ce ya faɗi wanwar kafin a zo kanmu. Saboda me? Mutum da kuke shekara siyasa wurin shekara 20 yana ta neman yaya za a iya samu damar ka a siyasance, bai samu damar ka ba. Mutumin da duk wata dama, mutumin da ya taɓa sakin wata magana da yanzu za mu ɗauka mu musulmi ne, in mutum ya kuskure ba mu maimaita kuskure da kuskure ba, amma da ya faɗo ma wata muguwar kalma, kuma Allah ya nuna ma Allah nan shine Al-Azizu Al-Qawi, shine mai yi, amma a ce ka koma wurinsa. Kaga mu a wurin mun ɗauki wannan za mu ce jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar al'umma, ita ce jam'iyyar 'yan siyasa wanda 'yan siyasa suke zaune cikinta. Amma waccan jam'iyyar da kake magana gungu ne kaɗai na mabukata.
Tarayya ce ta 'yan takara, tarayya ce ta mabukata waɗanda suke gudun primary election da wanda dama ba sa san Baba da Gaskiya ya ɗauke su, ya aminci da su, ya ba su damarsa. Gungu ne na ɗansu mutane waɗanda biyan buƙatar ƙashin kansu, ba 'yan siyasa ba. Don haka maganar wannan ya fita a ciki, ba guda ɗaya mutum za ka ɗauko ka ce gashi wani mutum ne mai ragama wanda yake dan ya fita zai mana rauni don saboda wannan ragama da ya fita daga cikin mu.